Mai sauraro, don Allah da mu so da kusa da muku bayyana mana kalar ra'ayoyinku a game da wannan fitaccen shirin fim mai suna Allurar Ruwa Mai Rabo Ka Ɗauka. A cikin samarukan nan guda huɗu, kowane jarumi ya nuna bajintansa a kan wannan fitaccen jarumin. Duba da yadda wannan shirin fim mai suna Allurar Ruwa Mai Rabo Ka Ɗauka. Daga bisani, a yayin da wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Yakubu Muhammad ya kasance yana tare shi ma da matansa a cikin wannan shirin fim ɗin. Amma hakan lokacin da matansa ta samu wani rashin lafiya, daga bisani lokacin da aka ɗauke ta za a kai ta asibiti, a nan ne ya haɗu da mahaifiyar wannan jaruman ita ma. To a lokacin da dai gaskiya an harbe mahaifiyan a lokacin da suke neman taimako, lokacin da ya nema gurin taimaka musu, daga nan shi ma aka harbe matan tasa ta mutu, amma kuma mahaifiyan da ya ta tsira, amma wasu ne suka ɗauke ta daga bisani ba a sani ba. Ɗauka ake ta mutu, amma shi kuma ya ɗauki wannan yarinyan ya zo da ita gidansu. Bayan hakan ta girma, a kodayaushe tana kiransa da suna babba ko kuma kawu. To hakan gaskiya ya kai da lokacin da kuma ta girma ta kai hurumin da gaba ɗaya hankalin shi ya dawo gare ta, yana nuni da cewa yana son ya aure ta. To daga bisani dai gaskiya dai ta nuna ita kawunta ne, ba za ta iya auren sa ba. To mai sauraro, menene ra'ayinku a game da wannan abin da fitaccen jarumin ya yi? Amma kafin mu sake muku cikakkun rahotannin, in dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, na mu so don Allah ku da muku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. To mai sauraro, kuma cikakkun rahotannin dai kamar haka, kamar yadda aka saba. Duba da yadda a gaskiyan bayani Sani Musa Danja ya nuna yana son yarinyar nan, ya kai da kuma har an aura masa ita saboda ya bi ta hanyar mahaifin nata. Daga bisani kuma hakan gaskiya Sani Musa Danja a game da matan tasa ta nuna cewa ita gaskiya kuma tana buƙatar da ya ƙara aure, amma daga zarar lokacin da ya aure wannan jaruman ya kawo, bayan ya samu nasarar hakan, sai ta nuna cewa ita gaskiya kuma kishi ya kama ta, bata buƙata ko ya fita da ita ko kuma ya kashe ta. To daga ranar da ya kawo ta, ko kwana ɗaya bata ƙara ba ya sako ta zuwa gidan tasu. Daga nan kuma sabbin samarukan nata kowa ya dawo kan kambu inda ya riƙe, duba da cewa dai a gaskiyan dai bayani wannan jarumi wadda ya fito a cikin shirin fim Labari Na wanda aka fi sani da suna Presido kenan. Shi ma kuma suna son juna da ita sosai, amma daga bisani an samu kuskure. Akwai ranar da ya taɓa mata gori, ya nemi cewa akan ta kawo masa wayansa, don haka shi ya fasa ma soyayyan tata. A bisa alamun soyayyan nashi dai gaskiya bai yi ba ƙwararre ba ne akan soyayyan tasa, amma kuma daga bisani kuma daga lokacin da gaskiya ya bayyana da cewa iyayenta wayannan ba su ba ne, daga lokacin tausayinta ya kama shi, ya ji kuma duk duniya babu wanda ke so shi ita. A yayin da ita ma kuma ta amince da shi kuma sosai, amma kuma dai an samu akasi. Duba da hakan dai a gaskiyan dai bayani. To duba da hakan kuma ga wani fitaccen jarumi shi ma daga baya wadda aka fi sani da suna Prince Adam A. Zango, a tandafto ne a cikin wannan shirin fim ɗin na Allurar Ruwa Mai Rabo Ka Ɗauka. Daga bisani shi ma gaskiya ya kamu da soyayyanta, a yayin da shi ma ya ci gaba da bayyana mata gaskiyan abubuwan da ke faruwa. Daga nan kuma ita ma wannan jaruman take nuni da cewa to me yasa bai faɗa mata batun farko shi yanzu, ya nuna da cewa a lokacin saboda yana son ya ga ta tsaya ta yi karatu ne, shi yasa bai tsaya ya bayyana mata bayar domin ya tsaya domin ta san me take a game da addinin musulunci sosai, domin dai a ce ta karantu ta san addinin ta, shi yasa. To amma yanzu tunda ta riga ta gama karatun ta, ba abin da ke buƙata tattare da ita shi dai aure, yana son ya aure ta ya tafi da ita Ingila. To mai sauraro, a gaskiya dai wannan fitaccen jaruman kowa ya nuna albarkacin bakinsa a game da wannan jaruman, kuma kowa ya tofa kalan soyayyen da yake mata. To mai sauraro, a cikin su dan Allah wanne ne ya dace yanzu ta aura a cikin su? Dan Allah da musu da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a comment section namu. Da dai wannan shine kuma farkon ziyartar mu, da musu dan Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa.